Na Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi. Wannan shi ne darasinmu na 39 insha Allah ta'ala. Muna daidan cikin kitabul ghusli. Yau za mu tashi babi na 25. A yau muna daren 10 ga watan al-Muharram, hijira da shekara 1447, daidai da huɗu ne ko? Daidai ga 4 ga watan 7 a lisahin 'yan miladiya wanda bai inganta ba, suka ce shekara 2025. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu kainunatil junubi fil baiti idza tawadda'a qabla an yaghtasila. Babin da yake nuna tabbatuwar mai janaba a cikin gida a duk lokacin da ya arwalla qabla an yaghtasila, kamin yayi wanka. Wato ya halatta ga mai janaba ya zauna a cikin gida ba tare da yayi wanka ba, idza tawadda'a, idan ya zamanto yayi arwalla, ko musamman idan yayi arwalla. Qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Hisham wa Shayban kilahuma yuhaddithu an Yahya an Abi Salama annahu qala sa'altu Aisha radiyallahu anha. Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf rahmatullahi alaihi yake cewa sa'altu Aisha radiyallahu anha, ya ce na tambayi Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce mata akana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yarqudu wa huwa junubun? Shin Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan kwanta bayan yana da janaba kamin yayi wanka? Qalat, tace na'am, tace eh, wa yatawadda'u, kuma yana arwalla. Kenan yana daga cikin takhfiful janaba, abinda ke sassauta maka janaba idan kana so kai barci, kana so ka kwanta ka huta bayan kana da janaba, baka tashi yin wanka ba, to sai kai arwalla. Yin wannan arwalla sunna ce daga cikin sunnoni Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a riwaya ta Imam Muslim, kana idza arada an yanama wa huwa junubun yatawadda'u wudu'ahu lis-salah. Idan Annabi yana so ya kwanta ya barci alaihi salatu wassalam bayan yana da janaba, to yakan yi arwalla irin arwallar da yake ma sallah. Kenan mutum zai je ya kama ruwa ya wanke al'aurar shi, in ya wanke al'aurar shi sai ya arwalla, in ya arwalla sai ya je ya kwanta ya barci, kamar yadda ya tabbata a waɗannan hadisai. Sannan kuma wankan janaba, an tambayi Annabi alaihi salatu, an tambayi Aisha radiyallahu anha, a cikin dare idan janaba ta samu Annabi alaihi salatu wassalam a wani lokaci yake wanka? Ta ce wani lokaci yakan yi wanka tun harkon dare, wani lokaci kuma sai ƙarshen dare a lokacin yake yin wanka. Bal waɗansu hadisan na nuna cewa ya saba yana da janaba har asuba ta isko shi ya ɗauki azumi yana da janaba, sai in zai je sallah sai ya wanka. Kina wannan sai nuna cewa akwai yulwa a cikin lamari. Qala rahimahullah haddathana Abu Nu'aym, ya ce Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Hisham, ya ce Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastawai ya ba su labari. Abinda yasa ake ce mai ad-Dastawai, asulin Dastau gari ne daga cikin yankuna na Ahwaz, Ahwaz al-Arabiyya, gari ne daga cikin yankuna na Ahwaz. To wannan garin akan yi tuha, to yakan sayo waɗannan tuha ɗin ya zo yana sayar da su, yana da shago wanda yake sayar da tuha. Shi yasa ake ce mai addastawai, wato mai sai da kayan garin Dastau. Wa Shaiban, haka da Shaiban. Shaiban shi da Shaiban ibn Abdurrahman at-Tamimi an-Nahwi al-Basri al-Mu'addib Abu Muawiya.
An Yahya, yana riwaya daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami Abu Nasr at-Ta'i, wanda Yahya ibn Abi Tamim, afwan, Yahya ibn Abi Kathir, Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami tabi'i ne daga cikin tabi'ai. Ya ga Anas ibn Malik, kaga sai zamanto tabi'i ne daga cikin tabi'ai. An Abi Salama, yana riwaya shi kuma daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر yake cewa mahaifin shi Umar Ibn al-Khattab ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ayarqudu ahaduna wa huwa junub? Ɗayan mu na iya shiga barci, yana iya shiga kwana yana da janaba. Qala Annabi alaihi salatu wassalam ce mishi na'am, ya ce eh, idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku yayi arwalla bayan yana da janaba, falyarqud, to ya je ya kwanta, wa huwa junubun, yana da wannan janaba din. Kaga ita wannan arwallar ana yin ta ne kawai dan sassauta janaba dan a samu ayi barci. Ba arwalla bace wadda ake wata ibada da ita, inda ma arwalla ce da aka sunnanta ta saboda kadai mutum ya samu yayi barci bayan yana da janaba. A nan Bukhari yana riwayar wannan hadisi yake cewa haddathana Qutayba, Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, qala ya ce haddathana al-Layth, ya ce shehin malami Abu al-Harith al-Layth ibn Sa'ad al-Misri ya ba su labari. An Nafi' daga Nafi' maula Ibn Umar, maula Ibn Umar, an Ibn Umar daga Abdullah Ibn Umar cewa anna Umar Ibn al-Khattab sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, babul junubi yatawadda'u thumma yanam. Babin da ke nuna cewa mai janaba yakan yi arwalla ne sannan sai ya je ya kwanta. A hadisin da ya gabata ko a babin da ya gabata, Bukhari ya yi bayani ne game da zaman mai janaba cikin gida da janaba. To zancen arwallar a wannan babin yake so ya bayyanar da shi, tare da cewa yana cikin hadisan da suka gabata. قال حدثنا يحيى بن بكير. Haka yake a gurin ku? Ban tsallake komai ba? طيب. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله ابن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة ذكي تشيوا، كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا قسنتي، إذا أراد أن ينام، إن يسو يبرتي ينا جنبا وهو جنب، غسل فرجه، zai je ya kama ruwa sai ya wanke al'aurar shi, wa tawadda'a lis-salati, sai ya arwalla domin sallah. Ba wai dan yayi sallah ake nufi ba, irin arwalla ta sallah ake nufi. Wa tawadda'a lis-sala, wa innama ana nuhin wudu'ahu lis-salati, irin arwallar da ake ma sallah. Shi yasa na al-Qastallani ya ce a sharhi, wa laysa al-murad annahu yusalli bihi, ba wai ana nuhin mutum yana yin sallah ba ne da wannan arwallar. Yace li anna as-salata tumna'u qabla al-ghusli, saboda ita sallah ana hana mutum yayi ta kamin yin wanka. Qala ya ce haddathana Yahya ibn Bukair. Yahya ibn Bukair shine Bukhari yake riwaya da gare shi a cikin wannan hadisi din. Asuli sunan shi Yahya ibn Abdullahi ibn Bukair, wato Bukair din sai zamanto kakan shi ne. An fahimta? Wani lokaci akan jingina mutum ga baban shi kai tsaye, wani lokaci kuma akan jingina shi ga kaka, saboda kaka a matsayin uba yake dama. Ko a gado in babu uba wurin, in akwai kaka, kaka ke hawa ko ke shiga a gurin shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam kakan ji yakan ce ma Al-Hasan ko ya ce Al-Husayn, ya ce inna ibni hadha, Wannan ɗan nawa, saboda kaka a matsayin uba yake. Qala, ya ce haddathana al-Layth, ya ce al-Layth ibn Sa'ad Abu al-Harith ya ba su labari. Layth ɗin ne yana daga cikin manya-manyan malaman musulunci, wanda al-Imam Shafi'i yake cewa al-Laythu afqahu min Malik. Yace goge ilimin fiqh Layth ibn Sa'ad ya yi al-Imam Malik. Yace illa anna ashabahu dayya'u, ɗaliban shi ne kawai suka ƙyale ilimin shi, ba su yi ba ilimin shi hidima ba irin yadda al-Imam Malik ilimin shi ya samu hidima. Tunda Imam Malik ilimin shi ya samu hidima har ta kai inda Misra din, inda can ne garin Laifu, Malikiya ta ce ta mamaye ta, saboda akwai 'yan Misra da yawa da suka je suka yi karatu a Madina gurin al-Imam Malik da gurin ɗalibai al-Imam Malik, suka dawo da ilimin al-Imam Malik a ƙasar Misra, kamar irin su Uthman ibn al-Hakam al-Juzami, yana ɗaya daga cikin farkon mutanen da suka shigar da ilimin al-Imam Malik a ƙasar Misra. Haka ɗalibai su Abdullahi ibn Wahab, su Ashhabu da makamantansu daga cikin ɗaliban al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Da haka yana daga cikin baiwar da Allah yake ma malami ya baka ɗalibai masu hazaƙa wanda ke yaɗa iliminka, sai zamanto wannan kyauta ce daga cikin kyaututtukar Allah. Sannan kuma malami ne ɗan kasuwa mai arziki, Allah ya mishi dukiya. Sukan ce a tarjamar shi duk iri mutum 300 yake sadakar mutum 300 yake warewa duk ini, haka ya ɗaukan makan shi. Ka san ko mutumin da aka ce yana mutum 300 sadaka a karamakan lahu, ka san tsaba ta kwanta. Kuma bai cin abinci in ba nama. Na Adamu yake bai so ba, bai ci abinci in ba nama, sai dai in bai da lahiya an hana shi cin nama, amma in ba haka ba laifi bai ci maka abinci ba nama, saboda akwai kuɗin. Shi yasa daga cikin ɗabi'un shi da ke birge, yakan lura da malamai. Ka san mata suke da wata falsafar su, sai su ce ciwon mace, ciwon ya mace na ya mace ne. To shi da yake malami ne, ciwon malamai kaga malami shi ya san shi. Da haka yakan dubi malaman musulunci waɗanda sun zauna suna karantarwa, suna da'awa, karantarwa ya shagaltar da su daga neman duniya, sai ya zamanto yana ciyar da su. Al-Imam Malik duk shekara yana aika mai dinari 100 duk shekara. Wata rana Al-Imam Malik bashi yayi mai yawa, sai ya ga cewa wanda ya cancanta ya gaya ma matsalar shi ne Al-Layth ibn Sa'ad, sai ya rubuta mishi takarda, ya ce ana bi na bashi, sai ya aika mai dinari 500, wanda duk shekara 100 yake aika. Amma tun da yanzu akwai matsala, akwai bashi, sai ya linka so biyar na abin da ake bashi. Haka Imam Malik ya tashi zai aurar da yar shi, ya ce ina son ya aurar da yata. Akwai wani abin da ake ce ma al'asfar, wanda suke aiki da shi wajen rina kaya da gyaran kaya da sauransu. Ya aika mishi raƙumi 30 a matsayin kayan da gudunmuwa ce. Imam Malik ya amfani da shi har ya rage, har ya saida abin da yana kai na dinari 500. Haka lokacin da Abdullahi ibn lokacin da wannan Abdullahi ibn Lahi'a, lokacin da littafan shi suka ƙone, yana daga cikin wanda suka tallafa mishi. Yana haka zaka gani yake da wannan ɗabi'a ta tallafa ma malamai sosai. Wata rana wata mata ta zo gurin ta ce mishi tana da marishi lahiya, yana sha'awar shan zuma. Ta zo neman kamar irin a yaranmu ne suka ce abinda bai wuce litar 1 ba, sai ya ce a bata bido guda. Ta ce ita kaɗan ta zo nema. Ya ce eh, kin roƙa daidai ikonki da halinki, mu kuma mun baki daidai girman mu. Shi girman shi ya wuce ba da litir guda, da haka sai ya bata daidai girman shi. Allah ya mai mutunci darajar da ya zamanto sarakuna da shugabanni kusan duk abin da za su yanke suna neman shawarar shi. Shi yasa lokacin Al-Mansur ya ga cewa ba wanda ya kamata ma a ce ya zan shugaba a Misra kamar Al-Layth ibn Sa'ad, ya kira shi ya ce kai mutum ne wanda kana da addini, kana da jama'a, kana da arziki, kana da ilimi, mutane na buƙatar ka, ya kamata ka karɓi shugabanci. Ya ce a Su shugabanci ba aikin su ba ne. Akwai matakin da kake kai a karatu, baka shugabanci bata maka lokaci, baka da aiki, baka da lokacin shi. Yace bai da buƙatar shi, me za a yi da shi? Suka ce to in ba za ka karɓa ba to ka nemo wani wanda ka yadda da shi. Sai ya ce musu su je su nemi Aljuzami sai a bashi. Aljuzami ɗin nan Uthman ibn al-Hakam al-Juzami, ɗaya daga cikin wanda suka zo da ilimin al-Imam Malik ne a ƙasar Misra. Yace mutum ne wanda yake bawan Allah ne salihi, yana da ibada, yana da tsoron Allah, kuma yana da babbar fami a Misra, mutane na sauraron shi. To shi ne sai aka zo aka ce ma Usman ibn al-Hakam, ai kaji abin da ya faru, an nemi Laisi ya zama shugaba, ya ce ba zai karɓa ba, amma ya ce a ɗora maka. Ya ce insha Allah har in mutu ba zan ƙara magana da shi ba, ni zai sha ma wannan bala'i. Ya yanke alaƙa da shi. Sai ya ga cewa abin da kai kake gudu, me yasa zaka ingizo su a guri na? Wannan mulkin da yau mutane har kashe juna suke akan shi. Gudan ƙasar Misir ce ake ce a baka shugabanci, ce Allah ya sauke, mi zai da shi? Shi da ke harkar karatu da harkar da'awa, ina ya ga lokacin wannan jagorancin? Ka zo a tsayar da kai kiyama a ce ana maka hisabi kan mutum miliyan 100, ko su Nijar da ba mu da yawa, wajen miliyan 20 da wani abu ake magana. Duk miliyan 20 din na zuwa tsayar da kai, kowane ya yi layi yana neman haƙƙin shi a gurinka, ina za ka je da shi? Kaga haka salaf suke kallon jagoranci da shugabanci, ya zamanto suna kyamar shi, ba sa son shi. Wannan Layth ibn Sa'ad kenan. Qala, ya ce an Ubaidillah ibn Abi Ja'far, daga Ubaidillah ibn Abi Ja'far, an Muhammad ibn Abdurrahman, daga Muhammad ibn Abdurrahman, Muhammad ibn Ubaidillah ibn Abi Ja'far, Ubaidullah ibn Abi Ja'far al-Misri, mutumin Misra ne shi ma, yana riwaya Muhammad ibn Abdurrahman, daga Muhammad da Abdurrahman Abul Aswad al-Madani. Wannan ana ce mishi yatimu Urwa, Urwa ibn Zubair, akan ce marayan Urwa, duk da cewa asali ba ɗan shi ba ne, sai dai lokacin da baban shi ya zo rasuwa ne sai ya ce Urwa ya kula da shi. Daga sai zamanto ya taso a cikin tarbiyyar Urwa da kulawar shi, tunda kamar yadda Zahabi yake cewa fi siyar, mahaifin shi Abdurrahman yana daga cikin sigaru as-sahaba, yana daga cikin matasa daga cikin sahabbai, dan kakan shi sahabi ne, yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun wanda suka hijira suka je a ƙasar Habasha. Ƙasar Habasha din ma ya rasu. To sai zaman to dan shi Abdurrahman ya taso a matsayin sahabi amma matashi. To da ya zo shi ma zai rasu, sai ya bar wasiya cewa Urwa ibn Zubair ya kula mai da dan shi. To shi yasa ake ce mai yatimu Urwa. To shi da ke riwaya daga Urwa da ya ce an Urwa, daga Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله أنه قال، يتي استفتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم. عمر يعني مفتور النبي عليه الصلاة والسلام، ya tambaye shi, ayanamu ahaduna wa huwa junub? Shin ɗayan mu yana iya barci ya kwanta ya kwana yana da janaba? Kala, ya ce na'am, ya ce eh, mutum zai iya yi, idza tawadda'a, idan mutum yayi arwalla. Wannan hadisi shi kuma Bukhari yana rawaito shi daga Musa bin Isma'il Abu Salama al-Minqari at-Tabuzaki rahmatullahi alayhi. Qala, ya ce haddathana Juwairiya, Juwairiya ibnu Asma. Wannan shi da sunan shi da sunan baban shi da sunan mata ne. Juwairiyatu asali mata aka yi sani da wannan suna, haka Asma'u mata aka yi sani da wannan suna. A kaga shi sunan shi Juwairiyatu, sunan baban shi kuma Asma'u, kuma dukkan su maza ne. Juwairiya Ibnu Asma ad-Dubai yana daga cikin rijal ɗin da hadisan suna cikin al-kutub as-sitta in banda at-Tirmidhi. An Nafi, daga Nafi maula Ibn Umar, an Ibn Umar, an Abdullah, daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أنه قال، عبد الله بن عمر yana cewa ذكر عمر ابن الخطاب رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر yake cewa Umar ibn al-Khattab Ya ambata ma annabi alaihi salatu wassalam annahu tusibuhu aljanabatu min al-layl, cewa janaba tana kama shi a cikin dare saboda mu'amalar shi da iyalin shi. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai tawadda, ya ce ka yi arwalla, waghsil zakaraka, ka wanke al'aurarka, thumma nam, sannan sai ka kwanta kai kwana. Tawadda waghsil zakaraka, ka yi arwalla, sai ce waghsil zakaraka, ba yana nuna sai ka yi arwalla zaka je ka wanke al'aurarka ba. Kalmar harafin alwawu a larabci yana nuna haɗa ababe ko goya ababe ba tare da nuna wanne ya riga wani ba. Misali idan ka ce hadara aliyun wa Muhammad, da Aliyu da Muhammad sun zo, to wawun ɗin nan ba ta nuna wane ne ya riga zuwa. Kenan ana nuna kawai sun yi tarayya cikin zuwa ne. To nan kuma yana nuna cewa annabi ya mai umarnin yayi arwalla ya wanke al'aurar shi, amma ba a yi magana kan jerin wanne ake farawa ba. Asali abin da ake fara da shi shine zai wanke al'aurar sannan yayi arwalla, thumma sannan nan sai ka kwanta kai barci. Na al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi. Qala ya ce akhbarana Malik, ya ce Malik ibn Anas Imamu dar al-hijra, ana Abdullah ibn Dinar, daga Abdullahi ibn Dinar Abu Abdurrahman al-Adawi al-Madani, ana Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annahu zakara, annahu qala, ya ce zakara Umar. Bab idza iltaqa al-khitanan, babin da yake nuna cewa idan yanka biyu sun haɗu, amsar tambayar shine faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba. Idan yankan namiji ya haɗu da yanka na mace, to wankan janaba ya wajaba a kansu dukkansu su duka biyu. Asali namiji idan ya sadu da mace, inda an samu maghibul hashafa, maghibul hashafa shine daidai inda aka yi maka yanka, inda yankan nan ke tsayawa. Idan ya ɓuya a cikin al'aurar mace, to wankan janaba ya wajaba a kanka da kanta duk duka biyu. To wannan din ne annabi yake bayani alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Muslim cewa idza massal khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Idan yanka na namiji ya ɓuya a cikin al'aurar mace, to wanka ya wajaba. Nan ya ce al-khitanani, yanka biyu. Ina ana ma namiji yanka, ana yi ma mace yanka. Ka ƙyale masu tunanin tura da hayaniyarsu can su yi ta hayaniyarsu. Musulunci bai inkarin yawa mace yanka, an fahimta? Sai dai yadda ake yin shi a musulunci yakan iya sha bamban da yadda ake yin shi a al'adu a yanzu. Wanda ake yi a al'adu da ake illata mace da sauransu, musulunci bai da illatar da mutum. Amma yanka yana da amfani da yawa ma ga mace. Waɗansu daga cikin likitoci da muka saba jin bayanin suka ce su dai ba su san amfanin shi ba. Eh to ku ba ku sani ba, amma ita shari'a ta sani. Daga cikin amfanin shi a shar'ance, yana saita al'aurar mutum, yana saita sha'awar mutum. Kamar yadda muka saba misali, in ka tsaya kai tariya in shekaru da suka wuce ba masu yawa ba, za ga harkar maɗugo da ba a san ta ba. Haka ne? Amma mace ce sha'awa ta mata yawa, kuma bata samu mijin aure ba, dan ita ba ita ke neman auren ba, zuwa ake neman ta. Kun dallashe kun ki neman aurenta, kuma sha'awa ta yi mata yawa. Wata sai ta ɗaukan maganta matakin maɗugo ko matakin istimna'i. Da in shekarun baya baka san ma me istimna'i ma baka san shi ba, amma yanzu yayi yawa. Saboda me? Sha'awa ta musu yawa. To daga cikin amfanin yankan na akwai saita wannan sha'awar. To shi kuma bature a gurin shi daman ka biya buƙatar ka da duk halin da kake so ba laihi ba ne, saboda shi baya da mutunci. Amma mu a gurin mu musulmai laihi ne a ce mace tana istimna'i, laihi ne, sabon Allah ne. Ballantana a kai ga su maɗigo, wannan sabon Allah ne. Ballantana a kai ga zina uwa uba, duk wannan laihi ne. Kenan ita shari'a a gurinta abin da zai saita wannan sha'awar abu ne mai kyau. In kai baka san wannan ba, shari'a ita ta sani. Sai yasa ka ce idza massal khitanu al khitan, shi namiji mai yanka wajibi, amma mace ba wajibi ba ne, makruh ne. In an mata ba abun inkari ba ne, in kuma ba a yi mata ba ba abun inkari ba ne. Amma abun da ake inkari shi ne kai inkarin shi gaba ɗaya, ka ce ba ku yarda da shi, to mu ma sai mu ce ba ku yarda da kai ba. Nan ne matsalar take. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام ثم حول السند قال وحدثنا أبو نعيم عن هشام عن قتادة عن الحسن عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام yake cewa إذا جلس, a duk lokacin da namiji ya zauna, baina shu'abiha al-arba', tsakanin gaɓoɓin mace guda huɗu, cinyoyinta guda biyu da hannayenta kenan, thumma jahadaha, sannan ya sadu da ita. Asalin kalmar jahadaha yana nufin wahalarwa. Faqad, wato suka yi cuɗanya ta saduwa. Faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba. Wato inda an samu saduwa, al'auran namiji ta shiga cikin al'aurar mace, to yanzu zancen mani ya zo, a mani bai zo ba, wannan duka aje shi gehe, kawai wanka ya wajaba. Su duka biyu, ko da mani bai zo musu ba, ko ɗayan su mani ya zo ɗayan bai zo, wannan duka wanka ya wajaba. Yace tabahu Amrun an Shu'ba mithlahu. Wa qala Musa haddathana Aban qala, ya ce haddathana Qatada qala, ya ce akhbarana al-Hasan, ya ce al-Hasan ya ba su labari. Isnadin farko an Qatada an al-Hasan, daga Qatada daga Hasan, da aiki da kalmar an. Al-Hasan kuma mudallis ne. To don kore maka shubhat tadlisi, shi yasa Bukhari ya koro wannan isnadi din. Yace qala haddathana, qala wa qala Musa qala haddathana Aban qala haddathana Qatada qala, ya ce akhbarana al-Hasan, ya ce al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri ya ba su labarin mithlahu, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Isnadi na farko ya ce haddathana Mu'adh ibn Fadala. Mu'adh ibn Fadala shine Abu Zaid al-Basri. Qala, ya ce haddathana Hisham, ya ce Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai ya ba su labari. Qala, ya ce ha tahwilu sanad kenan, ya aje wancan isnadi zai ɗauko sabo. Qala, ya ce wa haddathana Abu Nu'aym, ya ce Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn ya ba su labari. An Hisham, shi ma daga Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastuwai. An Qatada, da Qatada ibn Di'amah as-Sadusi. An al-Hasani, daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri. An Abi Rafi', daga Abu Rafi'. Abu Rafi' wanda shine Nufai' ibn al-Harith as-Sa'igh al-Madani, yana daga cikin mutanen da suke mukhadramun, wato ya rayu a zamanin jahiliya tun annabi yana da rai alaihi salatu wassalam, ya musulunta amma bai haɗu ba da annabi alaihi salatu wassalam. Asalin shi Madina yake, sai ya bar Madina ya koma wato garin Basra. Da haka mutanen Madina ba su yi riwaya daga gare shi ba, masu riwaya daga gare su ne mutanen Basra, saboda bai zauna ba garin Madina, kamar yadda Almizzi yake faɗa cikin Tahzibul Kamal. Ana Abi Huraira, shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira. Sai mutaba'at da ya kawo, ya ce tabahu Amrun an Shu'ba, wato Amru ibn Marzuq, Amr ibn Marzuq yayi mutaba'a ga Hisham a wajen rawaito wannan hadisi din, a wajen rawaito irin wannan hadisi an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, mithlahu, kwatankwacin shi. Amr ibn Marzuq ɗin nan ba yi sati ba ina karatun Siyaru A'lamin Nubala, na faɗo kan tarjamar shi, na gama da wani abu ciki wanda har yanzu ya kasa kama hankali na. Az-Zahabi yake cewa An-Nasa'i ya rawaito cikin Alkuna da isnadin wanda Az-Zahabi ya koro shi, kuma isnadin hasan ne, cewa an tambayi Amr ibn Marzuq, shin da gaske ne ka auri mace 1000? Yace ko dai sama da 1000. Tasawwar wannan da na tsaya na auna, da na kalli shekarar da aka aihe shi, aihuwan ma na ɗauka ba wai girman shi ba, daga shekarar da aka aihe shi zuwa rasuwar shi, in ka raba adadin mata 1000 duk shekara, ko duk daga da aka yi shekarar da aka aihe shi ya ware auren, mata 11 kake samu a shekara. Kaga wannan gaskiya akwai abun dubawa a ciki. Da yi kawai babi ne na mubalaga don a nuna cewa ya auri da yawa, tunda wanda mafi yawan wanda aka yi samu a tarihi wanda aka samu sun auri mata 70, 90, wannan ma'qul. Ma ce mutum guda ya auri mace sama da 1000, to duk wata nawa yake aura kenan? Kuma ba zancen kuyangu ake ba, in kuyangu ne duk zaka iya cewa ya sayo su ya tara, zancen aure ake ana. Ha?
Ka san akwai wanda suna da arzikin yawan aure. Wani sai ga kamin ya mutu a ce ya auri mace 20, 30, ko a wannan zamanin yanzu 30, 40, sai ga gashi ne da 'ya'ya barkatai. To takaicin shine ka kima 'ya'yan naka tarbiyya. An fahimta? Shine babban takaicin. Ka aihi 'ya'ya, duk wanda ka saki da ita da 'ya'yan ka sake su tare. Can ita za ta yi dubarar da za ta yi ta ciyar da su, ta shayar da su, ta abin da ya kama da wannan. Kai dai kawai dai sunanka uba, sai dai yaro in ya zo alakol ya ga sunanka makale ga sunan shi, amma bai san ba wani abu bayan wannan. Wataƙila sai ya girma ya zama wani abu sai ka ce ɗanka ne, wanda wannan gaskiya kuskure ne. Wa qala Musa ibn Isma'il yana cewa haddathana Aban, ya ce Aban ibn Yazid al-Attar ya ba su labari, qala ya ce haddathana Qatada, ya ce Qatada ya ba su labari daga Al-Hasan. Babu ghasli ma yusibu min farji al-mar'a. Tayyib, wani abu ya shigo min a ƙwaƙwalwa yanzu da na yi magana Amr ibn Marzuq cewa bai kama hankali na har yanzu. Kaga ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, kun ba hadisi ba ne daga annabi ko sallallahu alaihi wasallam. Dan ya tuno min ma wannan da me ake ce mishi rudaddan professor nan Makari. Wallahi zaka shi dan dariƙa ko duk yadda ake ce mai malam, in yayi wani kwaɓin sai ka tambaye kanka wai wannan yana da ma hankali ballanta na malanta. Yan dariƙa mutane ne wanda in aka ƙyale su ko ba dan alƙawalin Allah da ya na tsare musulunci, wallahi sai sun balla musulunci bulo bayan bulo, birgi bayan birgi. Wai Makari ke cewa wai in ka ga hadisi ya inganta amma kuma yana taɓa janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi wannan tufkar warwara. Wai in hadisi ya inganta kuma yana taɓa daraja da mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan suna haɗuwa? Yau me hadisin dama? Shine ko maganar annabi alaihi salatu wassalam, ko aikin annabi alaihi salatu wassalam, ko abin da ya gani ya tabbatar, ko kuma ɗabi'un shi na siffar yanayi da ɗabi'un shi, ko kuma halittar shi da Allah ya yi. To ya ce hadisi wato maganar annabi, yaya annabi zai maganar za ta taɓa mutuncin shi? Yaya annabi zai aikata aikin da zaka ce wai aikin annabi yayi kuma amma yana taɓa mutuncin shi? Wannan zai iya yiwuwa? Ba za ta iya yiwuwa ba a ce hadisi ya inganta amma kuma yana taɓa darajar annabi, ba za su taɓa yiwuwa ba. Kamar ka ce a lokaci ɗaya ne abu na guri guda kuma yana motsi, ka ce bai motsi yana motsi a lokaci ɗaya, ba zai yiwu ba. Ka ce abu ne gashi yana motsi kuma a lokacin da yake motsin kuma bai motsi yana tsaye guri guda, zai yiwu? To ba za ta yiwu ka ce hadisi ya inganta amma kuma yana taɓa darajar annabi alaihi salatu wassalam. Sannan bayan wannan kuma sai ya ce me? To wai in ka ga hadisi irin wannan, ko kai ka ce baka fahimci ma'anar shi ba, ko kawai ka ce baka yarda ba. Yanzu wannan ba mugunyar tarbiyya ce ba? Shi yasa muka ce in aka kyala mutanen nan wallahi za su balla musulunci bulo bayan bulo. Yana a lokacin da yake wannan magana, wannan magana tana kai ko ina, har wanda bai iya wallahi ba zai shi ta. A fakaice tarbiyya ce ake mutane cewa don an ja ma hadisi annabi in ka ji baka suka ce kawai baka yarda ba. Ko malamai in suka ga hadisi ko bai inganta ba, ba da ra'ayi ne suke cewa kawai ban yarda ba, a'a, da ka'idodi na ilimi ne kake bi ka tabbatar da cewa wannan hadisi bai inganta ba saboda illa kaza da illa kaza da ta soke shi, ba kawai ban yarda ba ne. Amma ba mamaki biri yayi kama da mutum, saboda in ka san inda su Makari suka tsotso karatu to ba za ka yi mamaki ba. Wanda ya karatu gurin mutakallimun, dama mutakallimun ba wani girmamawa suke ma hadisai ba. Ka dushi Makarin nan wa shi ne ke zaunawa yana karantar da Muwatta. Ko misali ina ganin ko ya karantar ne ko yana karantarwa, ina ganin karatun shi na Bukhari ya taɓa wucewa gari. Wato ya yadda ya zauna yana karantar da hadisi. Misali Muwatta ta Imam Malik, tsakanin Maliku da Annabi alaihi salatu wasalam mutum biyu ne kawai akwai. Imam Malik zai ce maka Nafi'u ya gaya min, sahabin Annabi alaihi salatu wasalam Abdullahi bin Umar ya gaya min cewa Annabi yayi kaza. Tsakanin shi da Annabi mutum biyu ne. Amma da irin haka Makari ya iya kallon duniyar musulmai ya ce hadisai ba tabbas ba ne.
Wato ka zo kana karantar da mutane abin da kai da kanka kana ce musu ba tabbas ba ne. Wannan abin za a ɗauke shi da kima? Sai ka gama karantar da mutane tsaf ka ce amma duk da ba tabbas ba ne. Mai irin wannan maganar da ke ce a hadisai ba su da tabbas, kuma za ka isko shi ɗan ɗariƙa ne. Alhali in akwai abin da bai da tabbas a duniya ba kamar ɗariƙa, wanda mafarki shehi zai yi, mafarki zai hito ya gaya musu kuma su yadda su karɓa, nan yaƙini ne. Amma hadisi kuma shakku ne. Tijjani fa cewa ya ga annabi ya ƙafatan bayan rasuwar annabi, ya ce annabin ya zo ya gan shi mutum da mutum, ya ba shi saƙo. Ka iya karɓan wannan, bai zama shakku ba, ba zato, shi yaƙini ne. Amma hadisi annabi zato ne. Da haka waɗannan mutanen mutane ne masu yi ma 'yan tatsi da shinhiɗa na ƙaryatar da hadisa annabi. Ku duba fa a cikin azumin da ya huce irin yadda malamai suka mai da hankali ga mai da martani ga 'yan tasiri. A daidai wannan lokacin aka fara yi ma maganar Makari raddi da yake cewa hadisai ba tabbas, kuma yake iya samun damar hitowa ma ya ba maganar shi kariya, a yayin da ga waɗansu tana zaizaye musulunci suna cewa duka hadisan ƙarya ne, kai kuma ka hito kana cewa eh ba ƙarya ba ne amma ba tabbas. Me bambancin ka da wanda ya ce ƙarya ne? Shi ne ya hito kai tsaye yayi ne yayi inkari, kai kuma ka buɗe ƙofa za a iya inkari. Hatta azzanni ɗin da ake magana akan shi ba wannan zanni ba ne da ake cewa da Hausa zato, ba shi ba ne. To ballantana ma kamar yadda muka sha bayani a baya, yan bid'a ne suka zo da kasa nasoshi zuwa ga mutawatir da ahad, shi ma don rosa nususu ɗin. Da haka Makari ruɗaɗɗe ne, failasufu ne kawai, falsafa ce, filosofi. Amma ko da yake ba mamaki na ce biri yayi kama da mutum dama, ba mamaki biri yayi kama da mutum dama. Shi yasa dan kaga dan bid'a yana ba addini kariya, kamar yadda na saba gaya wa mutane, babbar huruwa ce yake ruhewa, yana cikin ruhe ta kuma sai ya burma katangar, yayi wata karamar huruwa ya tafi. Da haka su toshe nan ne su buɗe nan. Kuma waɗannan wai su ne mutane ke ruɗuwa da su, har kaga wanda ba su fahimci hakikanin sunna ba, wai haɗin kai ma suke da irin su Makari. Makari wajibi ne ya tuba, ba wai zan ci haɗa kai da shi ba, ya tuba ya bar ɗariƙa. Sannan kuma sukar hadisai a fakaice da irin wannan salon wajibi ne ya tuba ya bar shi. Mu ba mu da shakku kan hadisai annabi wallahi, ko misqala zarra, ko daidai digon zarra, wallahi ba mu da shakku akai. Duk da muka samu shakku akan su to ba za mu karantar da su ba, saboda mun san mun yi ridda, ba aikin mu ba ne karantar da su. Da haka hadisai wahayi ne yadda ka san Qur'ani wahayi. Kuma mun sha gayi cewa duk mai ganin cewa hadisan nan ƙarya ne, ka shiga gidanka ka bugo mana ton guda na hadisai ko 100,000 ka yada, ka ga in za su karɓu. Hatta su Bukhari da suka yi rubutu ba daga kwakwalwarsu ne suke hiddowa suna rubutuwa, su da kansu sun ga inda suka samu. Babu ghasli ma yusibu min farjil mar'a, babin da yake magana game da mutum ya wanke abin da yake samun shi lokacin da yake saduwa da mace, abin da yake hitowa daga al'auran mace da yake taɓa jikin shi, in ya zo za ya yi wanka yana wanke wannan. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين قال قال يحيى وأخبرني أبو سلمة أن عطاء بن يسار أخبره. عطاء بن يسار ɗaya daga cikin tabi'ai ya bashi labari cewa anna Zaid ibn Khalid al-Juhani akhbarahu, cewa Zaid ibn Khalid al-Juhani ya bashi labari annahu sa'ala Uthman ibn Affan, cewa ya tambayi Uthman dan Affan. Fa qala, ya ce ma Uthman, ara'aita idza jama'a ar-rajulu imra'atahu falam yumni, ka bani labari idan mutum ya sadu da matar shi amma mani bai zo mai ba, ya zai yi? Qala Uthman, ya ce yatawaddau, arwalla kadai zai yi, kama yatawaddau lis-salah, kamar yadda ake arwalla in za a yi sallah, wa yaghsilu dhakarahu, kuma mutum na wanke zakarin shi. Qala Uthman, ya ce sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan karatun kuma daga annabi na shi alaihi salatu wassalam.
Yace fasaltu an zalika Ali ibn Abi Talib, ya ce daga baya kuma na sake zuwa na tambayi Ali dan Abi Talib wa Zubair ibn al-Awwam, da Zubair ibn al-Awwam, wa Talha ibn Ubaidillah, da Talha ibn Ubaidillah, wa Ubay ibn Ka'ab, fa amaru bi zalika, dukkan su da wannan suka yi mai umarni cewa idan mutum ya sadu da mace mani bai zo ba, to ruwa kawai zai je ya kama yayi arwalla. Qala Yahya, Yahya ya ce wa akhbarani Abu Salama, ya ce Abu Salama ya sake bani labari, anna Urwa ibn Zubair akhbara, cewa Urwa ibn Zubair ya bashi labari, anna Aba Ayyuba, cewa Abu Ayyub al-Ansari akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a zalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ya ji irin wannan maganar daga Annabi alaihi salatu wassalam. Nan Bukhari rahmatullahi alaihi wani salo ne ya aiki da shi a nan. Bayan a baya ya riga ya tabbatar maka da cewa da mutum ya sadu da mace wanka ya riga ya kama shi, mani ya zo ko bai zo ba, mun yi bayanin wannan aiko. To ta yi ka iya haɗuwa da waɗansu riwayoyi da ke nuna cewa ba wanka za a yi ba, arwalla za a yi. To waɗannan riwayoyin ya za a yi da su, ko menene matsayarsu a musulunci? Shi da sai Bukhari ya kawo maka su ana. Bayan ya gama kawo su, sai ya biyo bayan su da wani hadisi. Qala ta haddathana Musaddad, qala haddathana Yahya an Hisham ibn Urwa, qala ta akhbarani abi, qala ta akhbarani Abu Ayyub, ya ce Abu Ayyub al-Ansari ya bani labari, qala ya ce akhbarani Ubay ibn Ka'ab, ya ce Ubay dan Ka'ab ya bani labari. Thumma qala, sannan sai ya ce ya annahu qala ya Rasulullah, Ubay dan Ka'ab ya ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, idza jama'a ar-rajulu al-mar'ata falam yunzil, idan mutum ya saru da mace mani bai zo ba, yaya za yi? Qala ya ce yaghsilu ma massal mar'ata minhu, zai wanke abin da ya taba shi daga macen, wanda wannan shi ne sa Bukhari ya kulla babin asu. Thumma ya ce ya tawadda ya arwalla wa yusalli ya salla. Qala Abu Abdullah, Bukhari sai ya ce al-ghuslu ahwatu, wanka shi yafi zaman lahiya da dacewa a gare ka. Wa zalika al-akhir, kuma shine doka ta ƙarshe a musulunci. Wato waɗannan hadisai da ya kawo daga waɗannan sahabbai da ke cewa in an sadu da mace in mani bai zo ba arwalla kawai za a yi a kama ruwa, shine abu na farko da annabi ya umarni da shi a farko alaihi salatu wassalam. Amma daga baya sai aka shahe dokar, shine sai aka ka ka'idar me, idza massal khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl, da an sadu ko da mani bai zo ba wanka ya wajaba. Idan wannan shine fatawar annabi alaihi salatu wassalam ta ƙarshe, ya ce inna ma bayyana liikhtilafihim, kawai mun ka maka wannan bayanan ne da waɗannan hadisai na ƙarshe don mu bayyana maka saɓanin magabata. Ba na doka ce waɗansu daga cikin sahabbai ba su ji an shahe ta ba, sai ya zamanto su da ita suke ba da fatawa, ba san da cewa an shahe wannan dokar ba. Shi kuma mutum idan yana aiki da wata dokar da an shahe ta, in ka samu ilimin da ke cewa an shahe wannan dokar, sai ya zamanto me wajibi ne ka yi aiki da doka ta ƙarshe. Kamar misali muta'a ne. A zamanin Umar bin Khattab ya ji labari cewa waɗansu suna muta'a, sai ya hau mimbari ya huɗu ba, ya ce abin da mu muka sani daga annabi alaihi salatu wassalam, akhirul amrayn, fatawa ta ƙarshe da ya shi ne muta'a haramun ce. Bayan wannan haramtawar ba mu sake samun labarin ya halatta ta ba. Duk wanda muka kama da muta'a ya ce za mu yi mai haddi sai in ya ka shaidu biyu da ke nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam bayan ya haramta muta'a ya sake halatta ta. Idan ga wanda suka yi aiki da wannan cewa suna ta yin muta'a, su ba su ji labarin a haramta ta ba ne. Musamman irin waɗannan lokutayya labari bai yaɗuwa irin yadda yanzu zamanin mu za a yi abu a Indiya kamin minti 5 ya ka a nan garin, babu irin waɗannan kafofi na sadarwa. Da haka dai abin da an magana ta ƙarshe, waɗannan hadisai Bukhari ya kasu ne don ka san saɓanin magabata, kuma don ka san da cewa ya san da waɗannan hadisan amma doka ce wadda an shahe ta. To sai mu dawo kan hadisi na farko. Qala ya ce haddathana Abu Ma'mar, Abu Ma'mar shine Abdullah ibn Amr. Qala ya ce haddathana Abdul Waris, Abdul Waris ibn Sa'id al-Anbari, عن الحسين، دقال الحسين ابن ذكوان المعلم أبو عبد الله البصري المؤدب. قال يتي قال يحيى، يتي يحيى ابن أبي كثير يناتشيوا، وأخبرني أبو سلمة، يتي أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف يا باشي لاباري، أن عطاء ابن يسار أخبره، سوى عطاء ابن يسار Ya bashi labari. Ata ibn Yasar ɗaya daga cikin tabi'ai. Abin da ya rage wannan isnadan duka abu ne a bayyane. Sai isnadi na ƙarshe, qala ya ce haddathana Musaddad, ya ce Musaddad ibn Musarhad ya ba su labari. Qala haddathana Yahya, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ba su labari. Yahya ibn Sa'id al-Qattan ɗaya daga cikin kibaru a immatul hadith, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Yana daga cikin ɗaliban Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti. Yace na lazimci Shu'ba tsawon shekara 20. Shi yasa ya zamanto ƙwararre a ilimin jarh wa ta'dil. Sai dai baya da sassauci akan rijal, bar wani lokaci yana da zafafawa ƙwarai. Shi yasa malamai suke cewa in ka je irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan suka ce ma wana thiqa ne, to kawai ka karɓa, ba wata magana kuma. Don su suna daga cikin masu zahi da tsanani a cikin babin jarh wa ta'dil. An fahimci wannan? Kuma mutum ne mai kaihin harda. Wata rana Sufyanu Thauri ya shigo garin da yake, sai ya ce Abdurrahman ibn Mahdi, bayan ya shigo garin Basra kenan, ya ce Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce ka samu min mutunan da za mu yi muzakara da shi. Muzakara ko mun yi bayanin ta karatun mustalah, za su yi bitar hadisai da muraja'a. Ya ce sai ya je ya nemo mai Yahya ibn Sa'id. In Sufyan ya bullo nan, shi ba ya bullo mai nan. Kamar misali yadda ake muzakara, misali kamar a zuwa ce kowa ya ka hadisan da ya sani daga Abu Hurairah masu bayanin arwalla, sai ka koro da isnadi, wani ya ba da labari daga wani, daga wani, daga Abu Hurairah, annabi ya ce kaza. In ka tsaya nan, abokinka shi ma ya kawo. Aka kundare ana yi. Sufyan al-Thawri ya zo ce ma Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce kai na ce ka nemo min dan adam mu yi muzakara, fa ataita ni bi jinniyin, kawai sai ka je ka kamin aljani haka. Gazan dan adam in yana so ya nuna abu yayi girma ƙure, sai ya ce wani kamar aljani ne, wato ya kere tunanin shi kenan. An Hisham ibn Urwa, daga Hisham ibn Urwa ibn Zubair, qala ta akhbarani abi, ya ce baban shi ya bashi labari, wanda shine Urwa ibn Zubair. Qala ya ce akhbarani Abu Ayyub, ya ce Abu Ayyub ya bashi labari. Abu Ayyub al-Ansari daga cikin sahabbai. Me ya suna Abu Ayyub? Ha? Abu Ayyub al-Ansari, me ya sunan shi? Abu Muhammad al-Karami. Ha, me ya suna Abu Ayyub? Kaga mashhurun ne bi kunyatihi, kamar karatunmu na yau a mustalul hadith, cewa ya shahara da alkuniyar shi, amma kaga kusan sunan shi ma ba kowa ya riƙe sunan ba. Ha, Khalid ibn Zaid al-Ansari kenan. Qala ta akhbarani Ubay ibn Ka'ab, ya ce Ubay ibn Ka'ab ya bashi labari annahu qala ya Rasulullah. Wannan shine ƙarshen kitabul ghusli. Littafin da yake biyowa baya kitabul haid, littafin da yake bayani game da wato jinin al'ada na mata, wanda za mu bar shi ya zamanto darasi na sati mai zuwa insha Allahu ta'ala. Sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Gobe sai mu fara karatun kitabut tauhid wanda muka yi alƙawari insha Allahu ta'ala. Ila.